Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyo a tashar tamu ta labarai gami da al'amuran yau da kullum da kuma sharhi dangane da sabon kuɗin Jamhuriyar Nijar da kuma yadda attajiran wato Afirka a wannan shekara aka yi juyin juya hali. Domin kuwa attajiri Aliko Dangote da ya yi tsawon shekara 10 yana riƙe da kambun wanda ya fi kowa arziki a Afirka. Yanzu haka dai wani attajiri ɗan ƙasar Afirka ta Kudu shine ya danne wato Aliko Dangoten, inda za a iya cewa dai kaɗan daga tasirin wato ko kuma takunkumin ECOWAS shi ma ya shafi Aliko Dangoten kenan. Wata majiya dai ta tabbatar da cewa takunkumi na ECOWAS ba iya Jamhuriyar Nijar ya faɗa ba. Ana ganin cewa dai takunkumin yana ɗaya daga cikin abin da ya ƙara kawo taɓarɓarewar naira da kuma karyewar dukkan manya-manyan hannayen jari, wanda hakan ya janyo wato taɓargaza da kuma asara ga 'yan kasuwa. Mutane da dama dai ne ke ci gaba da bayyana ra'ayinsu dangane da wato goyon bayan Jamhuriyar Nijar kan batun ƙirƙirar sabon kuɗinta da ake ganin hakan zai iya taimaka mata da kuma farfaɗo da kasuwanci a yankunan Sahara. Attajiri Aliko Dangote, kamar dai yadda muka fara bayyana muku halin da ya shiga, ya ɗauki kambu wato a tsawon shekara 10 shine attajiri a Afirka wanda ya fi kowa arziki. Sai dai a wannan shekara sakamakon tarewa da kuma karyewar hannayen jari da kuma yadda naira ta ci gaba da rugurgujewa tana karyewa, domin kuwa yanzu haka dalar Amurka ita ce ke ci gaba da bawa naira kashi. Wasu na ganin cewa matakin da Jamhuriyar Nijar ta ɗauka na batun buga sababbin kuɗaɗe na ƙasar wato EAS, wato wanda za a iya cewa za su yi tasiri ƙwarai da gaske. Masana dai na ganin cewa wannan kuɗi zai yi tasirin da zai fi ƙarfin naira ma gaba ɗaya. Sai dai kuma ana ganin cewa tamkar kuɗin ba zai kai ƙarfin sefa ba da take da membobi kusan 14, ko kuma a ce ƙasashe kusan 14 ne ke amfani da ita. Sai dai a yanzu haka batun ƙirƙirar kuɗin Jamhuriyar Nijar ɗin ana ganin cewa zai iya taimakawa ta wani ɓangare idan aka duba haɗin gwiwa da kuma taimakon da ƙasashen Nijar ɗin, Mali, Burkina Faso da kuma ƙasar Algeria da Morocco da Libya. Yanzu haka dai Jamhuriyar Nijar na da ƙasashe kusan guda shida wanda ake ganin cewa idan har suka fara yarjejeniya ko kuma yadda suka ƙulla wannan yarjejeniya, matuƙar suka fara kasuwanci, wannan kuɗi nasu da za a buga zai ci gaba da wato kawo wato taimako ta ɓangaren kasuwanci. Idan aka duba yanzu haka yadda darajar naira ke karyewa, amma dai wannan sabon kuɗi na Jamhuriyar ta Nijar da za su buga, mutane da dama na ganin cewa kuɗin na iya samun karɓuwa a Afirka, kamar dai yadda wani bincike da kuma rahoto ya tabbatar. Sojojin dai na Nijar ƙarƙashin wato Janar Tani Abdurrahmani da kuma Firaministan ƙasar ta Nijar Mr. Lamine Zeine, bayan da gama tattaunawa da wato firaministocin ƙasashen Afirka guda shida kenan, wanda suka haɗa Mali, Burkina Faso da kuma Algeria da kuma wato ƙasar Morocco da kuma Libya. Yanzu haka dai nan da ɗan lokaci ƙalilan ne za a fara wato kasuwanci hada-hada da ya shafi jiragen ruwa da kuma bodojin saman tudu.